بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan lokaci namu na shirin Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV a ɓangaren Hausa. To yau ma kamar kullum babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. A yau ma kamar kowane lokaci za mu ci gaba da shi cikin wannan shiri na sanin Ahlul Baiti alaihimus salam, kuma akan tambayan mu ta su wane ne Ahlul Baiti, wanda ku masu kallo mafi yawanci ku ne kuka ba da dama da kuma yawan tambaya akan su wane ne Ahlul Baiti, har Allah ta'ala ya sa muka samu lokaci wanda muke baku wannan amsoshi akan wannan tambaya taku. To insha Allah kafin a ci gaba da shi wannan shiri din, zan so dan baku haƙuri akan matsaloli da muke samu a yau a cikin ita wannan tasha na yawan ɗaukewa da kuma maimaita shirye-shirye. Wannan ya zo ne sakamakon gyare-gyare da ake yi, amma insha Allah inda aka yi mana haƙuri, nan da ɗan lokaci kaɗan komi zai dawo daidai kamar yadda yake. Da fatan za ku kasance tare da mu. Kafin mu ci gaba da shi wannan shiri, insha Allah za mu ɗan je kaɗan mu dawo domin fara shi wannan shiri na sanin Ahlul Baiti alaihimussalam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon barkanmu da sake dawowa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye. A karmakalla, salamu alaikum, barka da zuwa wannan fili.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa Anas waska.
To Allah gafarta malam, a lokacin da ya gabata a cikin shi ci gaba da wannan shiri din na batun su wane ne Ahlul Baiti a cikin ƙarƙashin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, kun fara magana akan ra'ayin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan fahimta da kuma sanin yaya wannan aya ta sauka, ko kuma akan suwa ita wannan aya ta inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira ta sauka. To kuna magana akan hadisin Abi Waqas, wanda kuma lokaci da yayi halinsa, saboda haka yau za mu so insha Allah ta'ala a ɗora daga inda aka tsaya wancan sati.
Haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa muna cikin ansar tafsiri a ruwaya wadda take fassara wannan aya ɗin ta inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira tsawon satuttuka. Ina jin kila wannan shine sati ko na biyar ko na shida in ban yi kuskure ba. Kasantuwar mahimmancin fahimtar menene manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya fassara, shi yasa muka ɗauko mu ji fassarar tafsirin aya daga bakin manzon Allah ta hannun matan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun ji ta bakin Ummu Salama da kuma bakin Ummul Mu'minin Aisha. Sannan Malam Anas, muna cikin Ruwayoyi waɗanda muka biyo ɗaya bayan ɗaya na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Mun tsaya na sahabi na 11 wanda muka kawo ruwayar shi, wanda kuma duka waɗannan za ga dai ruwayoyin suna komawa ne zuwa ga ita Ummul Mu'minin Sayyida Ummu Salama salamullahi alaiha.
Na'am.
Sannan kuma za ka ga cewa diddai siyaƙin magana kusan iri ɗaya ne, abinda ake samu na canji kaɗan ne. Wato hadisin ya ma wuce haddi da ake kira haddi tawatur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake bayani, wanda kila muke cewa insha Allah za mu zo aiki a aikace yadda manzon Allah ya aikata wannan aya din.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ɗin, na'am.
Yanzu dai muna magana ne yadda manzon Allah ya a lafazance ya faɗi yadda ita tafsirin wannan aya din, su wane ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da wannan Ahlul Bait din da suka zo cikin inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tatheera.
Na'am.
Su wane ne? Shine muke ta kawo maganganu daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma littattafai waɗanda suka fito, duka littattafai ne daga abin nan Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda su ne muke ta karanta ruwayoyi waɗanda suka kawo daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Gaskiya.
A sahabi na 12 muka tsaya a wancan satin shine Sa'ad bin Abi Waqas, wanda muka kawo ruwaya. Mun fara karanta ruwaya din, lokaci ya halinsa na wato kiran masu saurare, wanda lokacin namu ya ƙare.
Lokaci ya ƙare, na'am.
Wanda daga cikin hadisai da muka kawo, jeri hadisi na 33 wanda muka kawo na wannan ruwayoyin wanda suke magana kan su wane ne Allah subhanahu wata'ala yake ciki. Mun kawo hadisi ɗaya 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 har guda 32. Muna cikin na 33 ɗin ne aka samu cikan lokaci, ba za mu iya ci gaba da shi ba.
Na'am, to da kyau.
Ita wannan ruwaya ɗin daga Sahih Muslim ne, daga Sa'ad bin Abi Waqas, wanda aka kawo cewa yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Aliyan wa Fatima wa Hasanan wa Husaina faqala Allahumma ha'ula'i ahli. Malam Anas, wannan hadisin hadisi ne mai tsawon gaske, wanda kuma kila za mu ɗan ɗaga mashi, dole mu dawo kan shi, saboda ina buƙatar dole in ɗauko hadisin asali daga cikin Muslim ɗin, saboda yana da buƙatar tahlili yadda ya kamata shi hadisi ɗin.
To. To. To.
Saboda kamar yadda shi Sa'ad ya yi magana cewa akwai abubuwa guda uku da suka hana shi ya zagi Amirul Mu'minin. Nan kuma an yanko wani yanki ne daga cikin hadisin.
Na'am.
So ina da buƙatar karanta hadisin cikakke daga cikin shi Sahihul Muslim, wanda kuma shi ne za mu kasance abin daga shi wannan Sa'ad bin Abi Waqas ɗin za mu dawo kan shi.
Shi Sahihu Muslim kenan. To.
Za mu dawo tunda hadisi shi Sa'ad bin Abi Waqas.
Shi hadisin mai tsawon shine wanda shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ruwaito shi.
Wannan gashi nan, wannan na farko da ya kawo wannan shine muka karanta yanzu.
To.
Sa'ad bin Abi Waqas lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya din ta sauka a cikin sura ta Ali Imran kenan ko, aya ta 61, inda yake cewa Allah ta'ala na cewa faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. Wannan aya sananniya ce wacce Nasarawa, abin nan, Kiristoci na Najran suka buƙaci su yi muƙabala ko mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kiristoci.
Allah ta'ala ya saukar da wannan aya din. Sai yake cewa ɗaya daga cikin dalili shine saukar wannan aya din, inji Sa'ad, yake cewa ba zai iya zagin Amirul Mu'minina ba saboda falala ce wacce da ya samu ɗaya daga cikin wannan falalolin guda uku ya fiye mashi ya samu jajayen raƙuma. Yake cewa manzon Allah ya kira Sa'ad wa ya kira Amirul Mu'minin lokacin da wannan aya din ta sauka, ya kira Ali, ya kira Fatima, ya kira Hassan, ya kira Hussein.
Na'am.
Wato qul nadu abna ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum da suke cikin wannan aya din, manzon Allah ya fassara su kansu waɗannan. Wato bai ɓoye mu mutane ba su wane ne wannan abna'ana din, su wane ne nisa'ana ɗin nan, su wane ne anfusana ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah bai ɓoye ba, sai da ya ƙoƙari ya fito mutane.
Allah.
To waɗannan anfusana ɗin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya fito da shi, da kuma su waɗancan suka buƙata, su wane ne su? Shine ke cewa Fatima da Hassan da Husaini da Ali alaihi salam da shi kan shi.
Na'am. Wato a aikace kenan manzon Allah ya fito da su, aka gansu.
A aikace manzan Allah ya fito da waɗannan, ya nuna muku anfusana ɗin nan su wane ne, abna'ana ɗin nan su wane ne, nisa'ana ɗin nan su wane ne.
Na'am.
A cikin Wannan zan tsallaka daga shi wannan Sahih Muslim, na ce zan dawo ma ita wannan ruwa din saboda akwai dalilin da yasa nake so in dawo ma ita wannan ruwaya din, saboda mahimmancin abin da yake daga ciki na fahimta Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yana da mahimmanci gaya fahimta Alƙur'ani, saboda na kamar na dan manta ban fito da Alƙur'ani ba, kila daga su ɗakin shirye-shirye ɗin za su iya fito mana da Alƙur'ani domin mu gani.
Mm. Na'am. Na'am, to da kyau. Mm. Mm.
Shi a nan za mu je cikin amal na Sheikh Tusi, inda yake magana cewa shi kuntu, shi abu na Sa'ad bin Abi Waqas, kuntu inda Mu'awiyata wa qad nazala badhi tuwa bidhi tuwa فجاءه سعد بن أبي وقاص فسلم عليه فقال معاوية يا أهل الشام
Mhm. Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm. Bidhi tuwa. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
هذا سعد بن أبي وقاص وهو صديق لعلي.
Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Aboki na Amirul Mu'minin. Sai da ya bayyana wa mutanen Sham cewa wannan wane ne ya ku mutanen Sham.
Mm. Mm. Na'am.
Da yake cewa wannan wane ne ya ku mutanen Sham, sai bancin ya gaya muku wannan wane ne, sai yake ce masu ai
Na'am. Mm. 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 Mm.
wannan abokin Ali ne.
Mm. Mm. Na'am.
Wato dole yana son ya bayyana musu wane ne wannan.
Wane ne wannan? Mm.
Shi wannan da ya zo Sa'ad bin Abi Waqas wane ne?
Mm. Abokin. Mm. Mm.
Mu'awiya yake gaya wa mutanen Sham, yake cewa to wannan aboki ne na Ali alaihi salam.
Mhm. Mm. Mm.
Qala fa ta'ata alqawmu ru'usahum wa sabbu aliyan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Mhm. Mm. Subhanallah.
Fa baka Sa'dun fa qala lahu Mu'awiyatu ma alladhi abkaka ya Sa'ad?
Mm. Mm.
Anan daidai wannan murta nake da abun nan.
Mm. Na'am.
Na farko wa sabbu aliyan, waɗannan mutanen suka zagi Ali.
Mm. Mm.
Fa baka Sa'dun, sai Sa'ad sai ya kama kuka.
Mm. Mm.
Faƙala lahu Mu'awiyatu, sai Mu'awiya ya ce mallazi abkaka ya Sa'ad, me kake ma kuka ko me yasa kuka?
Mm. Mm. Mm.
Qala walima la abki li rajulin min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusabbu indaka wala astati'u an ugayyira.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Yace Mu'awiya, me yasa ba zan yi kuka ba?
Mm.
Dole in yi kuka saboda mutum ne wannan, sahabi ne na manzon Allah ake zagi a gabanka.
Mm. Mm.
Zagin shi ba zai sa in canza ba, ba zai tada mana hankali ba.
Gaskiya.
Amirul Mu'minin suke zagi.
Mm.
Sai yake cewa waqad kana fi aliyin khisalun li an takuna fiya wahidatun minhum ahabbu min ad-dunya wa ma fiha, ila an qala wal khamisatu nazalat hadhihi al-aya innama yuridu Allahu liyudhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Fada'a Ali fada'a nabiyyun aliyan wa hasanan wa husaina wa Fatima.
Mhm. Ya ci gaba shi ci gaba da tattaunawarsa da Mu'awiyan kenan.
Sa'ad bin Abi Waqas ya ci gaba da cewa, ci gaba da tattaunawarsa da Muawiya, yake ce mashi dole ba zan yi kuka ba, me zai hana in yi kuka ko fuskata ta canza a yayin da ake zagin sahabin manzon Allah a wurinka, wanda wa qad kana fi aliyin khisalun li an takuna fiyya wahidatun minhum ahabbu min ad-dunya wa ma fiha.
Na'am. Mm. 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 Ma fiha.
Wanda tabbas tabbas Ali ya kasance yana da wasu matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wanda in samu ɗaya daga cikinsu ya fiye wani in samu duniya da duk abin da ke cikinta.
Mm. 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 Mm.
A wannan siyaƙin na wannan ruwa da ta zo,
Mm.
sai yake cewa lokacin da wannan aya ta sabka, har inda yake cewa na biyar, ya lissafa abubuwan na biyar, Malam Anas yake cewa nazalat hadhihi al-aya inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Fada'a nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa aliyan wa hasanan wa husainan wa fatimata.
Fada annabi. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Manzon Allah ya kira Ali da Hassan da Husaini da Sayyida Zahra.
Mhm.
Faqul Allahumma ha'ula'i ahli, yake cewa Allah waɗannan su ne zuri'ata ko su ne ‘ya'yana, fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira.
Mhm. Mm. Mm. Tathira. Mhm.
Malam sai yake cewa manzo Allah ya kira Ali da Hassan da Husaini da Fatima, ya ce waɗannan su ne zuri'ata ko kuma 'ya'yan gidana, ka tafiye Allah ka tafiye musu da dauɗa da dukkan ƙazanta, ka tsarkake su tsarkakewa.
Na'am.
A nan mun ji wannan. A nan dai na kuma 36, hadisi na 36, Sa'ad bin Abi Waqas a cikin Sahih Muslim kuma an ƙara kawo, ya ce amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan. A cikin Sahih Muslim shine zan karanta wannan. Muawiya ya umurci Sa'ad bin Abi Waqas da ni oho, faƙala ma mana aka an tasubba aba turabin. Kaga daga nan ma'ana ta bayyana menene Muawiya ya umurci Sa'ad bin Abi Waqas da shi, ya zagi Amirul Mu'minin. Kaga nan ruwaya ta zo Amir Muawiyan da kanshi ne ya umurci waɗannan mutanen su zaga har da shi Anas din.
Shi Lokacin, wato lokacin ma da ya ji farko an la'ance shi, yanzu ta bayyana cewa shi ne ya sa
Sa'ad bin Abi Waqas. su. Shi Muawiya shi ya sa su. Sai yake cewa mi an ma mana aka an tasubba aba turabin, me yasa ba za ka zagi Amirul Mu'minin Ali ba? Abu Turab ɗaya daga cikin kunya, sunan da manzon Allah yake kiran Abu Turab Amirul Mu'minin, wanda har yake cewa mafi soyuwar suna a wurin shi wannan Abu Turab din.
Allahu akbar. Saboda manzon Allah ne yake faɗa
masa. Allah ya kira shi. Qala amma zakartu, amma ma zakartu thalathan qala hunna lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam falan asubbahu. Yace abubuwa uku da na sani su za su hana ni, wanda na ji daga manzon Allah su za su hana ni in zagi Ali. Li an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'am. Kaga can ya ce kan duniya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha.
min ad-dunya, Wa ma fiha.
Nan kuma siyakin hadisin sai ya zo. To mu ɗauki wannan ɗin. Mala Anas, idan zaka ban izini.
Bismillah.
Yawa, zan so shi cikin Muslim ɗin mu karanta hakikanin ruwaya ɗin yadda take.
Yawa, Ta asali ba?
Ta asali.
Na'am.
Wannan abin nan ne Sahihul Muslim ne a juz'i na 4. Za mu karanta wannan ruwaya ɗin yadda take.
Sai a faɗi lamba hadisin.
A cikin Kitabu Fada'ilus Sahaba.
Na'am, na'am.
Babi na 4. Babi min fada'il Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Nan kuma ya ce radiyallahu anhu. Hadisi Mala Anas, hadisin wanda yake da lamba 1111, ina jin hadisi ne mai yawa. Afuwan.
Ko ɗaba ba ta da lamba.
A tsaba tana da lamba. Yawa, hadisi na a wannan babin, hadisi na 31.
Ok, a cikin shi wannan babin na Fada'ilus Sahaba kenan?
A cikin wannan babi na Babi na 4 a cikin Sahihul Muslim, Kitabu Fada'ilus Sahaba, babi na 4 daga cikin falolon Ali alaihi salam. Yawa, sai yake cewa haddathana Qutaybah ibn Sa'idin wa Muhammad ibn Ubbadin. Sai ce qala haddathana Hatimun wa huwa ibnu Isma'ila an Bukair ibn Mismarin an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi qala amara Muawiyah ibn Abi Sufyana Sa'dan. Ga farkon ruwaya. Yake cewa Muawiya dan Abu Sufyan ya umurci Sa'ad bin Abi Waqqas.
Waqqas.
Ni bai faɗi ba. Sai yake faƙala, sai yake cewa shi Muawiya, ma mana aka an tasubba aba turabin, mi ya sanya ba za ka zagi Ali ba? Shine Abu Turab anan. Faƙala, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce amma ma zakartu thalathan qala hunna lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falan asubbahu. Abubuwa guda uku da na tuna da nake tare da na sani su za su hana, da na ji daga bakin manzon Allah, su za su hana ni in zagi Ali.
In ya tuno su ba zai iya zagin Imam Ali ba.
Duk sanda ya tuno su, Mala Anas, duk sanda ya tuno su, Anas, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ba zan iya zagin Amirul Mu'minin saboda su.
Sa'ad bin Abi Waqqas.
Na ɗaya sai yake cewa Li'an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'am. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul.
La an takuna ko?
Na'am, ina ce ni? Amma ma zakartu thalathan falan qala lahunna lahu rasulullah, manzon Allah ya kira shi da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falan asubbahu li'an takuna li li'an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'am.
Mhm. La an takuna na. Mhm. Na'am.
Waɗannan abubuwan na fi son in samu ɗaya daga cikin waɗannan matsayin na amirul mu'minin ƙwara ɗaya da in samu jajayen raƙuma.
Mm. Mm.
Can kuma wacce aka ce duniya da abin da ke cikinta.
Na'am. Mhm.
Yake ci gaba da cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu lahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm.
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ji Sa'ad bin Abi Waqas yake gaya manzon, yake gaya Muawiya, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce ma Ali,
Mhm. Na'am. Mm. Alaihi wasallam. Mm. Mm.
khallafahu fi ba'd magazihi,
Mhm.
yake cewa shi manzon Allah ya aje Ali ko ya nasabta Ali a cikin ɗaya daga cikin yaƙoƙa da yake.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Faƙala lahu Ali, kamar yadda suke cewa yaƙin Tabuka ko manzon ya bar shi a Madina, manzon Allah ya ba Ali a Madina.
Mm. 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 Na'am. Ya bar shi a Madina. Mm. Mm.
Sai yake cewa mi? Sai shi Imamu Ali yake ce mashi, faƙala lahu Aliyu, sai Ali yake cewa ya Rasulallahi kallaftani ma'an nisa'i wasibyan, wani Allah zaka bani cikin mata da yara.
Mhm. Mm. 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 Masha Allah.
Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, shin ba za ka so ka zama a wurina ba kamar Haruna, irin matsayin da Haruna yake da shi a wurin Musa?
Mm. Masha Allah. Mm. Mm. Yake da shi. Mm. Na'am.
Wannan za mu tsaya mufassal kan wannan, amma bari mu isa.
Mm. Insha Allah, insha Allah. Eh.
Illa annahu la nubuwata ba'di, sai dai cewa babu annabta bayana.
Bayana. Mm.
Wa sami'tuhu yaqulu yawma Khaybara, kuma na ji manzon Allah, inji Sa'ad bin Abi Waqas, yana cewa a ranar Khaybar, yaƙin Khaybar.
Mm. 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 Na'am. Mm. Wannan na nawa kenan wannan?
Wannan matsayi na biyu kenan sai karanta.
Na biyu kenan. Na'am.
La'utiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasulahu wa rasuluhu.
Mm. Mm. Wa yuhibbuhu Allah.
Sai yake cewa na biyu, sai yake cewa na ji manzon Allah yana cewa kuma zan ba da tuta ga wani mutum wanda Allah ke so, manzon Allah yana so, kuma shi ma mutumin yana son Allah, Allah na son shi da manzo.
Mm. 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 Mm.
Qala fatatawalna laha faqala, sai yake cewa mun yi kwaɗan mu samu wannan matsayin, wannan tute, a ba mu wannan tute.
Mm. Na'am. Mm.
Ud'uli, sai manzon Allah ya ce ud'uli aliyan, fa utiya bihi armada fa basaqa bihi ainihi wa dafa ar-rayata ilayhi fa fataha Allahu alayhi.
Mm. Mm. Mm.
ولما نزلت هذه الآية فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم دعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليا وفاطمة وحسن والحسين فقال لهم اللهم هؤلاء أهلي.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Ahli. Mm.
Yake cewa manzon Allah ya yi ce masahabbai zai ba da tuta ga wani mutum wanda Allah ke so, manzon shi yana son shi, shi ma kuma mutumin yana son Allah, yana son manzo.
Mhm. Shi ma kuma yana son Allah da mu. Mm. Masha Allah.
Sai duk sahabbai suka yi kwaɗai, kamar da shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa sai muka yi kwaɗan mu samu wannan matsayin na an sa wannan tuta din.
Mm. Gaskiya ne.
Sai manzon Allah ya ce ku zo man da Ali.
Mm.
Aka zo da shi yana ciwon ido, manzon Allah ya mai addu'a, idan shi ya warke, ya ba shi wannan tuta din, kuma ya tafi wannan yaƙin na Khaibar ya samu nasara.
Mm. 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 Masha Allah.
Ya samu nasara.
Mm.
Sai yake cewa na uku kuma, walamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauko.
Mhm. Mhm.
Wata aya sai yake cewa faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, inda Allah ta'ala yake cewa ku zo da matan abna'ana, da 'ya'yanmu da 'ya'yanku, da matanmu da matanku, da kawukanku da kawukanmu, ku zo mu zo mu haɗu.
Mm. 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 Mu zo mu haɗu. Mm.
Yake cewa wannan aya ta sauka kan Ali.
Mm.
Wato muna cikin wancan hadisin dai da yake magana kan wannan.
Mhm. Mm. Na'am.
Sai yake cewa mi? Sai yake cewa manzo Allah ya zo da Hassan da Husaini da Fatima da Ali, sai kuma yake cewa waɗannan su ne iyalan gidana, waɗannan su ne iyalan gidana.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Mun sha karanta, mun karanta wannan kusan sau biyu kila wannan ruwaya din.
Na'am.
Kuma mun abin nan, amma babu laifi mu zo mu ƙara abin nan da ita.
Na'am.
Abin da nake so mutane su fahimci, nukta ɗin da muke so mu gane nan. Na farko, Mu'awiya ya umarci Sa'ad ya zagi Ali. Ya zagi Ali. Shin wannan Alin da aka umarta a zaga, menene matsayin shi wurin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'ad me ya kalla ya ƙi zagin Ali? Gashi har abu ya sa shi kuka, zagin Ali ya sa shi kuka gaban Mu'awiya. Daga cike kawo dalilai guda uku.
Na'am.
Daga cikin dalilan nan guda uku ya ce dukkansu ya ji su daga bakin manzon Allah ne. Na farko shine yake cewa mi ya manzon Allah ya ce mishi ba za ka so ka samu manzila irin matsayi da Annabi Haruna ya samu a wurin Musa ba? Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa.
Min Musa.
Ba za ka so ka samu matsayi wanda Haruna ya samu a wurin Musa ba? Wannan manzila wace irin manzila ce? Ita ce yasa nake magana Alkur'ani. Yana da kyau mutane su riƙa tadabburi cikin maganar manzon Allah.
Gaskiya ne.
Alin nan da ake magana, manzon Allah duk abin da manzon Allah zai iya ya bayyana wa mutane matsayin alin nan bayan bashi manzon Allah ya yi shi.
Na'am.
Menene wannan manzila din? Sai mu koma cikin Alkur'ani. A cikin Alkur'ani nan Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma sai ya bayyana wato istidlali Alkur'ani da manzan Allah ya yi da matsayin Ali.
Akan matsayin Ali.
Akan matsayin Ali. Dalili manzan Allah ya kafa na Alkur'ani a matsayin Ali saboda mi kada wani abu ya fake wa mutane. Duk yadda muka iya tsawaitawa cikin abubuwa masu kallon mu sai dai su yi mana haƙuri. A cikin suratu Taha, inda Annabi Musa yake addu'a, yake cewa waja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihka
Kai nusabbihaka.
kathira. A nan Malam Anas, mu muna da ina muke so mu ɗauka? Ya ce waja'alli waziran min ahli Haruna akhi. Allah nan annabin Allah Musa ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya sanya mashi waziri daga cikin ahalin shi.
Na'am. Shi in ji Annabi Haruna yake roƙon Allah ta'ala.
In ji Annabi Musa.
Annabi Musa.
Waja'alli waziran min ahli.
Shi da kanshi yake roƙa.
Annabi Musa yake roƙo. Ya ce Haruna akhi. Wa za a sanya mashi? Annabi Haruna yake so a sa mashi. Ya ce ushdud bihi azri, wanda zai ƙarfafa ni.
Na'am.
Zai ƙarfafa ni. A Khaibar mai manzan Allah lokacin da Ali ya fita ce. Da manzan Allah shi ya nema wa zai fita ya tunkari Amr bin Abdul Wud. Duk sahabbai suka ɓoye saboda ƙarfin wannan mugun mutum da tsoron shi da ake yi, kowa ya ɓoye. Manzan Allah ya nemi taimako wa zai je ya tunkare shi, ya lamunce mashi aljanna.
Masha Allah.
Aka rasa wanda zai je. A Khaibar Ali ya fita. Da Ali ya fita, mai manzan Allah kirarin da manzan Allah ya mai mafi sha'ani, girman sha'ani na kirari, manzan Allah ya ce mashi, ya ce yau imani ya fito gaba ɗayan shi.
Na'am. Na'am.
Wato Ali tun daga gashin shi na ka har zuwa akaifar shi ta kafa imani ne. Saboda ya ce kul, haka manzan Allah ya amfani.
Gaba ɗayan imani.
Gaba ɗayan imanin ne fito.
Masha Allah.
Tun daga nan mai manzan Allah ya nuna gaba ɗayan imani Ali ne. To daga nan kuma sai ya ce wa mai Amr bin Abdul Wud, ya ce gaba ɗayan kafirci Ya fito.
shi ma ya fito.
Wato da imani ne da kafirci suke tunkarar junansu.
Juna, haka ne.
Wannan Alin shine Mu'awiya ya ba da izinin a zage shi. Sai yake cewa mi? Yake ce Haruna yake so a sami wanda zai ƙarfafa shi. Sai ya ce kuma mi? Wa ashriku fi amri. Ya musharaka da ni, ya tarayya da ni cikin al'amarina.
Cikin
Me al'amarin manzon Allah? Nubuwa.
Annabta ba, gaskiya ne.
Iblagin risala daga Allah subhanahu wa ta'ala, isar da saƙon Allah. To amma shi Haruna annabi ne, Ali ko ba annabi ba ne, bai da wannan nubuwa din.
Saboda shi annabi babu annabi a bayan shi.
Shi annabi babu annabi a bayan shi, amma kuma ba shi ke nuna cewa Haruna ya fi Ali ba. Shi ma wannan in muka zo nan gaba za mu shiga wani bahasi ne.
Shi ma wani bahasi ne mai
Kila wasu yana nan ana ta yawo da wasu maganganu, ana cewa in shi ana cewa za mu shigo cikin littattafan sunna mu tabbatar da dalili wanda yake nuna cewa Ali ya fi su, kuma daga littattafan sunna. Bai kamata mutane ana ruɗe su da wasu abubuwa.
Magana ba tare da dubawa
magana ba tare da dalili ba. Shi ya sanya mu babu wata magana da za mu yi, Malam Anas, mu faɗe ta bisa yanayi, wato bisa iska. Duk abin da za mu faɗi muna da dalili wanda za mu kafa a cikin littafin Ahli Sunna.
Haka nan kawai.
Shi ya sanya ma har yanzu mun ƙi mu yi mun ƙi mu zo mu kafa dalilai a cikin littattafanmu, sai mun gama da wannan littafin sannan mu fara zuwa mu fara buɗe littattafanmu.
Haka ne.
Saboda mi? Ya zama hujja daga wancan gefen na al'umma.
Ƙwarai kuwa. Kada mutum ya tsammanin cewa wannan kawai daga ɓangaren Shi'a ne su kaɗai suke da wannan ra'ayi kaɗai.
Su a shi Yanzu ga Muslim ne muna karanta, yanzu ga Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Manzan Allah shi ya fara kafa dalili Alƙur'ani da mi akan matsayin Imam Ali. Sai mi? To ya Musa, wannan addu'ar da ka yi.
Na'am, to Allah ga wata malam, ina ga kafin mu ci gaba da ita addu'a din, insha Allah za mu dan huta kaɗan, sai abin nan, sai a ci gaba. Saboda haka masu kallon mu, insha Allah za ku kasance da mu bayan dan wannan hutu kaɗan da za mu yi na gajeren zango.
Fatima Zahra ‘yar annabi.
Fatima Zahra ‘yar annabi.
Ya Fatima Zahra ‘yar annabi.
Fatima Zahra ‘yar annabi.
Ke ce gimbiya diyar annabi.
Fatima Zahra ‘yar annabi.
Ya Fatima Zahra ‘yar annabi.
Fatima Zahra ‘yar annabi.
Zara sannu sannin ki ya diyar annabi, a gaishe ki. Ke ce uwar Hassan da Husaini ma.